تعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا 83, kwanan wata 16 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1448, wanda yau wancan hijiriya kenan, yau kuma 1 ga watan Julai shekara ta 2026. Sun aiko ne cewa kuskure a kai wancan satin, an kara ɗaya, shi ne ga ya zama wanda sun fi kan lissafi. Idan za ku iya tunawa, muna cikin wannan littafi na Zadul Mustaqni, kuma muna babin da ke magana akan salloli na nafilfili. Mun gama da su satin da ya wuce. Yau za mu ɗaura akan lokutan da Allah ya haramta ko shari'a ta haramta a yi sallar nafila a cikinsu, wanda su ma suna da alaƙa da wannan. Yana da muhimmanci in ka san an zaburar da kai kai nafila, to kuma sai ka san kuma lokacin da aka hana ka kai nafilan, kuma an ce kar kai nafila a lokacin. Su nafilfilin akwai waɗanda suke ratibai, akwai waɗanda kuma suke sake ne ba ƙaidi. Akwai wanda an lissafa sun ambata su, don wanda ya riƙe su ya kula da su za a gina masa gida a gidan aljanna. Riwaya ta zo sahihiya, duk wanda yake yin raka'a 12 kullum ya lazimce su yana yi, sai dai larurar rayuwa ta hana shi kawai, to za a gina masa gida a gidan aljanna, bene a gidan aljanna. Raka'a biyu bayan asuba, raka'a huɗu bayan kafin azahar, huɗu bayan azahar, a wannan biyu bayan azahar, shida kenan a wannan riwaya, sai kuma biyu bayan magariba. Kaga azahar kawai tana da shida, asuba tana da biyu, takwas, sai bayan magariba yanzu kenan biyu, sai kuma bayan isha'i biyu, shine 12. Duk wanda ya lazumci wannan yana yi, za a gina masa katafaren gida bene a gidan aljanna. Allah ba mu ikon kulawa. Da wacce riwayar kuma da na kawo mana jiya ta raka a 10 kawai, a wanda ita ce aka ce biyu kafin asuba, huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, sai kuma a biyu bayan magariba, 10 kenan. Afwan, na sake karawa azahar, azahar ita ma shida ne a wancan riwayar, sai kuma biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i. Wannan 10, wancan 12. Duk waɗannan riwayoyin duk akwai su. Wannan rahamar annabi ne sallallahu alaihi wasallam ga na al'umma. To amma akwai wasu nafilfilin da malamin bai kawo su ba. Wasu salloli ne na nafila akwai su a shari'a, amma a cikin wannan littafin da yake gaban ku ba a kawo su ba. Kaɗan daga cikin wanda bai kawo ba akwai rakata ne wudu, rakatai wudu, rakawoyi ne guda biyu da ake yin su idan an gama alwala. Duk lokacin da mutum musulmi ya yi alwala, to ana son ya yi raka'a guda biyu. Wannan riwaya ce aka samu daga Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah ya yarda da shi, daga Humran Maula Usman Ibn Affan, ya ce wata rana Sayyidina Usman da abi tahur, ya ce a kawo masa ruwan alwala. Fatawadda fa akfa ala yadayhi fa ghasalahuma salasa. Yayi alwala, ya ɗebi ruwa zuba hannayensa ya wanke sau uku. Yana magana akan yanda Usman ɗin ma yayi alwalan. Shi Humran yaron Usman ne ibn Affan.
Yace summa tamadmada wastanshaqa thalatha. Usman yayi alwala ya shaƙa ruwa sau uku uku. Wannan shine dalili na yin alwala, in an zo alwala a rinka wankewa mara uku uku maimakon ɗaya ɗaya ko biyu biyu, saboda Usman ya yi alwala ya kuma yi bayanin haka ya ga annabi yana yi alayhi salatu wassalam. Summa ghasala wajhahu salasa. Humran ya ce na ga Usman ya wanke fuska sau uku. Ashe ita ma fuska sau uku ake wanke ta. Fuska sau nawa? Sau uku. In ka zuba farko ka wanke ka wanke, sai ka ɗebo ka daɗa zuba ka wanke ka wanke. Mun karanta da ku fuska tana fara daga nan zuwa nan, nan farkon wannan kunne ne ko nan zuwa nan dai kunnen, kaga haka kenan shine fuska. Dan in kai haka ana gani, in kai haka ma ana gani. Sannan tana farawa a sama daga nan kan goshinka zuwa gemayyanka. To ya wanke sau uku. Ya ce tawadda wudu'an kamilan, yayi alwala cikakkiyar alwala. Kenan alwala cikakkiya ita ce gaban nan a wanke su sau uku, shine wudu'ul isbagh kenan, sunanta wudu'ul isbagh, alwalar da ake cika ta. Usman bayan ya gama sai ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hada, ni na ga annabi yayi alwala irin wannan alwala tawa, kamar yadda kuka ina yi, to ni ma haka na ga annabi yayi. Su da mun sun ginu ne akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan annabi yayi abu kawai yi suke. Yace kuma annabi ya faɗa man tawadda'a nahwa wudu'i hada, wanda duk irin wannan alwala tawa, summa salla rak'ataini, yana gama alwala kuma ya raka'a biyu. To kaji inda raka'atai wudu ta samu gindin zama a shari'a. Annabi ya ce in kai wannan alwala cikakkiyar alwala kuma kai sallah raka'a biyu, kana gama wannan alwala, ya ce wato bai zantar da komai, la yuhaddis fihi ma nafsuhu shay, bai yi zancen komai ba a cikin sallar, bai yi hira ba. Ka san akwai masu sallah suna hira, mutum yana sallah yana labari, ka kabbara sallah kana mandawari, kana sallah ka tafi Abuja, duk a cikin sallah har ka dawo Kaduna, har ka tsaya ka sai tsire a wani wuri, duk kana cikin sallah. Mutum yi ta labari a sallah kuma ya ruku ya sujada. To wannan falala da za a faɗa sai in wanda ya yi alwalar ya yi sallar bai bari ya yi labarin duniya da tunaninta a cikin sallar ba. Ghafara lahu ma taqaddama min dhanbi, ko ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk zunubinsa gaba ɗayan ya kai mai. Kenan wanda yake da tarin laifi da tarin zunubi yake so Allah ya yafe masa duka ɗaya, to yayi alwala cikakkiyar alwala mara uku uku, sannan kuma ya zo ya yi sallah raka'a biyu a taƙaice. Dan kai doguwa watakila ka je kai tunanin wani abu, ka yi ƙoƙari kawai tunaninka Allah kake tunani, surar da kake karantawa ainihin wato ita kake tunawa, sai kuma ayoyin da kake karanta su kake tadabburin su. In ka gama, kana gamawa an yafe maka zunubinka gabaki ɗaya. Wannan yana nuna mana falalar rakatai wudu. Kun ga yanzu wannan alwalar, ai wannan a raka'a guda biyu da aka yi, ai kun ga ana gama alwala aka yi. Kenan ashe koyaushe idan mutum ya yi alwala, in yana so, ra'ayi ne, in yana so da ya gama alwala kawai ya yi raka'a biyu. Ina fata ana fahimta. Yawwa, Allah ba mu ikon koyi, Allah ba mu dacewa. To kuma daga nan nake so, tunda fikihu muke yi jama'a, kun ga kenan ashe ita sallar nafila ɗin nan akwai zawatul asbab, mai sababi. Kenan a nan gurin shin ana magana akan lokacin da aka hana ko banda shi, wanda shine karatun da za mu zo mu karanta da ku a yau insha Allah. Kawai dai in kai alwala kai raka'a biyu. A wani hadisin na Bilal ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni na shiga aljanna, an shigar da ni aljanna jiya da daddare. Inni sami'tu khashkhashata, a wata riwayar khashfataka, khashfata wato khashafatan alaik, sai na jiyo karan takalmanka, daf na alaik kenan shine khashkhasha, sai na ji karan takalmanka a cikin aljanna kai Bilal. Fa akhbirni an arja amalin amiltahu, kai ko wani aiki ne kake aikatawa da kake tsammanin samun rahmar Ubangiji tabaraka ta'ala da shi kake Allah ya baka wannan gidan aljanna, na shiga ma na jiyo ma karan takalmanka A gabana. Bilal ya ce, to ni? Annabi ce, kai? Ya ce to, ya shiru. Ya ce to shi ko me yake yi ya samu wannan falala, Allah har ya bashi aljanna, yau ba a masa albishir da ya shiga aljanna da kiran sallah ba, yana matsayin Bilal? Ya ce to ina da wata ɗabi'a ya Rasulallah. Ya ce duk lokacin da na yi alwala, ma ahdastu, duk lokacin da hadasi ya kama ni na zauna ba da alwala, da zarar alwala ta warware, to ba na zama ba alwala, sai in je in jaddada alwala. Illa tawadda'tu, sai na yi alwala. Wala tawadda'tu illa sallaitu ma kutiba li. Bilal ya ce ni ɗabi'a ta ya manzo Allah, duk lokacin da na yi alwala to zan yi ta sallah iya abin da Allah ya hore mini kawai ko yaushe ne. Ni ɗabi'a ta kenan, in dai na jaddada sabuwar alwala to sai na yi nafila. Ya ce haka nake. Sahabbai suka ce a lalle lalle wannan ai ba sai an yi bayani ba, mu ma za mu kiyaye wannan. Annabi ya ce wannan shine dalilin da ya sa na tsince ka a gidan aljanna, na jiyo ƙarar takalmanka. Annabi ya yabe shi, ya daɗa karrama shi akan wannan. Kun ga ashe rakatai wudu, raka'a biyu na nafila ta alwala tana da asali, amma shi mai littafin nan bai kawo ta ba. Wasu malamai sun ce a wato ita alwala, rakawai biyu na alwala, ana so falalarta kana gama alwala kai, kada ka gama alwala ka tafi harkar ka je can ka dawo ka yi mu'amaloli sannan daga baya ka yi a mubasharatan. Wannan shine zai nuna cewa ka yi alwala kuma ka yi raka'a biyu. Har wasu malamai suke cewa idan ma har ka bari gabanka suka bushe, to falala wannan alwala ta raka'a biyu ta alwala ta kubuce maka. Ina fata ana fahimta. To jama'a, wannan shi ke nuna mana matuƙa irin yadda sahabbai suke ƙoƙarin inkisari, karyewa a gaban Allah tabaraka ta'ala, da nuna gajiyawarsu da neman kurba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Sannan kuma wannan alwala ana so a yi ta da wuri din, kar mu bari ya bari sai ya wasu hidindimu, ya yi maganganu, ya yi surutai ko giba ko annamimanci ko na makamancin wannan ko na makamancin wannan da sauransu. Sallah ta biyu da mai littafin bai faɗa ba, salatul istikhara, sallar bawa Allah zaɓi, sallar neman zaɓi a wajen Allah. Ita wannan tana cikin nafilfili waɗanda masu falala ne suke yin su. A da a lokacin jahiliya su ɗabi'a su duk lokacin da suka tashi yin wani abu sai su danganta neman zaɓi na wannan aikin da za su aikata ga gumaka ko ga tsafe-tsafe ko camfe-camfe, su yi ta bidiyoyi da khurafatu. A wani lokacin a canfa abin da fitowar tsuntsaye, idan an ga tsuntsu ya yi gabar sai a ce a ai abu kaza ne zai faru, bari mu yi kaza. In an ga tsuntsu ya yi yamma, shi ma tsuntsun nau'i na kaza. Kana fitowa da sassafe ka haɗu da angulu sai a ce yau ka koma angulu kuma akwai damuwa. Kana fitowa ka haɗu da farar belbela sai a ce wai yau rana akwai sa'a, bari na je da ya kaza da ya kaza. Kawai sun liƙe ayyukansu da suke yi da ainihin wato wannan camfe-camfe wanda ainihin wato ba su da asali a musulunci. Da annabi ya zo sai ce duk watsar da wannan, ku rinka yin salatul istikhara, sallah ta ba wa Allah zaɓi akan dukkan abin da za ku yi. Duk wanda ya himmatu zai aikata wani aiki to ya ba wa Allah zaɓi, musamman in wannan aikin yana da shakkar wani abun mai alheri ne gare shi ko ba mai alheri ba. Akwai abubuwan da khair ne mahad, alheri ne tsantsa, ba sai an ba wa Allah zaɓi ba, dama Allah ya riga ya gama zaɓa maka. Yanzu misali mutum yana so zai yi azumin nafila a na sita Shawwal, sai ce bari je ne istikhara ko alheri ne ko ba alheri ba za a yi. Mutum yana so zai je hajji ko umra, wannan ibada ce, sai ya yi istikhara? A dama Allah ya ce a je a yi, ana so a yi. Mutum zai aikata wani abu na alkhairi wanda khairi ne mahab, alheri ne tsantsa, to wannan babu damuwa.
Amma shari'a ta ce a yi aure tabbas, to amma baka san matar da za ka aura ba. To wannan shi auren ba shi ne ake masa istikhara ba, matar da za ka aura ita ce za ka yi istikhara. Waccar ta zo, waccar ƙanwar mahaifiyarka ta ce ga babanka ya ce ga ƙanwar, ga ƴar ƙaninsa, ga wannan ma abokinka ya tallata ma, ga shi nan duk an kawo maka. Ka yi shawara ka kasa yankewa, to sai ka ba wa Allah zaɓi. Daga cikin kurakuran da mutane suke, kamar yadda malamai suka yi bayani, ba a yin istikhara sannan a yi shawara da wani ɗan adam. Ana fara yin shawara ne da mutane sannan a yi istikhara. In ka ta neman shawara a wajen mutane, da Allah wani kaza nake so ne, wani da Allah zan so, ina so zan buɗe, zan yi sana'ar kaza ne, da Allah wani ina so zan yi aure ne da wance da wance, da Allah wani ina so zan yi kaza ne. Dukkanin nemi shawara, kowa ya baka, wani ya baka zafi, wani ya baka sanyi, wani ya baka sama, wani ya baka ƙasa, wani ya baka sauƙi, wani ya baka tsauri. Duk dai shawara ce. To sai ka tattare shawarwarin nasu gaba ɗaya, ka ce Allah bai isa ba, ina baka zaɓi, ka zaɓa mu abin da ya dace. To bayan ka ba wa Allah zaɓi, ba a shawara. Duk wanda ya istikhara ya zo kuma yana neman shawara daga bayan istikhara, to wannan ya lalata istikhararsa, kuma ya nuna Allah bai isa ya zaɓa masa ba kenan. Da aka kuskure ne mutane suke yi, mutum ya je a bayan istikhara kuma ya ainihin wato zuwa yana neman shawarar mutane. Wannan kenan. Sannan manzo Allah ya koya mana cewa idan hamma ahadukum bil amr, idan dai ku yi mutu da wani abu, yana so ya wani abu da yake so ya ba wa Allah zabi. Jami'a ce zaka je karatu guda biyu, da waccan da waccan, baka san wacce ce ba, kwas ne kake so ka karanta guda biyu, ko wannan ko wannan. Nau'in kasuwanci ne, wani ya ce ka sai da takalmi, wani kuma ya ce ka je ka buɗe shagon shinkafa, wani ya ce kai transport, wani kuma ya ce a'a, transport akwai hadari, akwai matsala, buɗe shago shine kayan ka gasu a gaban ka kullum. Wani kuma ya ce ai akwai gobara, shi kuma akwai kaza akwai kaza, duk suka ruɗa. To ka himmatu za ka yi wani guda a ciki. To ba Allah zaɓi wanne za ka yi. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika fa innaka ta'lam wa la a'lamu wa taqdir wa la aqdiru wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayran li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili fasrifhu anni wasrifni anhu waqdir li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Wannan shine addu'ar istikhara, riwaya sahihiya Bukhari da Muslim, wanda aka halatta mana idan mun zo za mu yi wani abu bawa Allah tabaraka ta'ala wato zabi. Sai ka saka buƙatar taka ko da da Hausa ne, hadha al-amr din, sai ka faɗi buƙatar taka, sai ka bar wa Allah. To yaushe ake yin istikhara? Sallar istikhara na farko za a yi raka'a biyu, kowace sura ka karanta ya halatta, amma in ka karanta Fatiha da ainihin wato kuliya, raka'a ta biyu Fatiha da kulhuwa kayi, ko kuma da ayatul kursi da wata ayar a raka'a ta biyu dai kayi, kana da wannan yanci. Kuma ita ba tsawaitawa ake yi ba, sannan dai ita ana yin ta kuma koyaushe, ko da rana ko cikin sallar rana ko sallar dare, da ana iya yin sallar istikhara. To addu'ar a ina ake yin ta? Wasu malamai suka ce ko ka yi ta a cikin sallah a tahiya kenan, a cikin sallah a tahiya kafin ka yi assalamu alaikum, kana gama ka yi assalamu alaikum, in ka gama tahiya sai ka yi ta, ka dunkule ta a cikin sallah. Wasu kuma suka ce ka yi ta a wajen sallah, kamar a wajen sallah in kai assalamu alaikum assalamu alaikum, sai kuma ka daga hannu ka yi addu'ar istikhara, duk wanda ka yi yayi. Amma wanne ne afdal? Shine ka yi ta a cikin sallah. Sannan ana iya maimaita istikhara, eh ƙwarai, ya halatta kai istikhara kai ta maimaita har sai buƙata ta biya. In kuma ma kai dai kai shiru yayi, in kai uku kai shiru yayi, babu laifi. Ko da rana kai yayi, ko ukun dare kai yayi, ko lokacin sallah wala har kai dai yayi. Sahabbai suke cewa annabi ya koya mana sallar istikhara da addu'ar istikhara kamar yadda yake koya mana suratu min alquran, kamar sura a cikin alqur'ani mai girma. Ina fata ana fahimta. To daga baya duk abin da Allah ya zaba maka zaga shine yake ta gudana. Idan Allah bai zaba maka wannan abu zaga ana samun matsala.
Yarinya ce kake nema da aure, wataƙila babanta ya kira ka ya zazzage ka ya ce kai ashe baka da mutunci, yata za ka nema, wallahi na sake ganin ka a gidana sai na ci mutunci. Koma gida ka ce alhamdulillah, daman jiya na bawa Allah zabi, an kore ka, shikenan. Ko kai ta samun matsaloli, damuwoyi su ta zuwa, to ka haƙura. Ko kuma ka ga buɗi, ana ta samun buɗi, futuhat kenan, abin yayi. In kasuwanci ne ma kaza. Ina fatan kuna fahimta. Ba a ganin istikhara ko a mafarki ko a ruwa. Wani ya ce ai ya gani a ruwa, ya za gani a ruwa? A ya gani a mafarki an ce mai je. Ai mafarkin ka ba gaskiya ba ne kai, tunda kai ba annabi ba ne. Sallah ta uku da malamin bai kawo shine salatul ishraq. Salatu al-ishraq ko ash-shuruq ita ce sallar da ake yi da ainihin wato rana ta fito. Akwai riwaya da ta tabbata ingantacciya, a wancan satin ya kamata na faɗa, ban faɗa ba, dan wake tunatar da ni cewa manzo Allah yayi hani, kamar yadda riwaya ta zo, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ba a son mutum ya zo ya zauna yana kirdadan rana tana faɗuwa yana yi, ko kuma rana tana bullowa yana yi, ko rana tana faɗuwa. A'a, kawai dai da an baka labarin rana ta faɗi shikenan, ko rana ta bullo shikenan. Wannan sallar hudowa rana, ba dasa kyamara ake a ga sai tana hudowa a yi ba kamar mai bautar rana. A'a, ba haka ba. Kawai da rana ta hudo shikenan, in ta hudo shikenan, ko take ko bayan ita da 'yan mintuna, wannan da ba laifi. To ita ma wannan sallah ce mai zaman kanta, kuma akwai lada a kanta wanda mun karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal fajr fi jama'atin, duk wanda ya salla asubahi a cikin jami'i, to ku ringa jin ka'idoji. Fi summa jalasa fi musallahu, sannan ya zauna a inda yayi sallah, yazkurullaha, sannan kuma yana ambatan Allah, hatta tatlu alaihi shamsu, har sai da rana ta fito. Summa salla rak'ataini, sannan yayi raka'a guda biyu. Kana lahu ka ajri hijjatin wa umra tamma tamma, za a bashi ladan kamar yayi aikin hajji, kamar yayi umra cikakku, ladan aikin hajji da umra. A nan gurin abin da ake nuna mana shine ashe akwai wata sallah da ake yi ta nafila, amma ita sai rana ya fito, sai rana ya fito ko sai rana ta fito ake yi. To amma fa tana da sharuɗa. Ita wannan sallah kafin a samu ladan hajji da umran nan sai an kula da sharuɗa kamar haka. Na farko dai, mutum ya sallah asubahi kuma a cikin jami'i, dan manzo Allah ya ce fi jama'atin, banda wanda ya sallah shi shi kadai, banda wanda ya sallah shi shi kadai. A sallar shuruq ko ishraq sai in ka je kayi jami'i. Shi jam'in nan ko dai jam'i a masallaci jama'a ne, ko kuma jam'i kuna tafiya ba a masallaci ba, kun yi tafiya za ku je wani gari, kuka tsaya kuka yi jam'i, kuka ce bari ku nemi shuruk, shi ma yayi jam'i ne. Ko kuma mutum ya jam'i a gida, larura ta sa bai je masallaci bai hada da yaransa suka yi sallah, ko wani uzuri ya sa ya sallah da iyalinsa, kaga shi ma jam'i ne. Da haka malamai suka ce in dai ka yi jam'in nan ko a gida ne, to ka shiga layin masu samun lada na hajji da umra idan ka yi wannan zama na a zikiri. Wannan kenan. Sharadi na biyu, zaman da za ka yi ɗin ka jira rana ta fito ya zama zaman zikiri ne, ba zaman gulma ba. Kawai wani ya zauna a masallaci yana chatting da waya, ce ai muna jiran shiru da yayi. Kana zaune kana chatting, inda yanzu lokacin chatting ne, ka buɗe WhatsApp ɗinka har rana ta fito ka tashi kai sallah, ayya ka je zauna kawai. Ko kuma mutum ya samu gindin kututturen masallaci a mudi ya ta sheka bacci, ya ce wa abokinsa in lokacin fitowar rana ta kaɗan taɓa da Allah. A cewa aka yi ka zauna kana zikiri kana ambatan Allah, da haka baka samu wannan ba. Don cewa suka ko mutumin da ya zauna yana ta gyangyaɗi ba zikirin yake ba, shi ma ya fita, bai samu wannan falala ba. Amma ya halatta ka zauna ka karanta Alkur'ani don zikiri ne, salatin annabi dan zikiri ne, istighfari zikiri ne, qira'atu kitabil ilmi, karanta wani littafi na ilimi bayan asuba shi ma zikiri ne. Ko kuma ku yi muzakara da kai da ɗalibai karatun Qur'ani, kana biyawa ana biyawa, shi ma zikiri ne. Ko kuma mutum ya zauna yana ba da fatawa, Shi ma duk zikiri ne, duk ambatan Allah ne, dan ka ce Allah ya ce, annabi ya ce. Ko mutum ya zauna wa liman ne ya zauna yana ta amsa matsalolin mutane, yujibu anil masail, shi ma duk ya shiga ciki. Ko wanda ya ta nasiha, ana ta nasiha, ya zauna ya ta nasiha, mutane suka zauna suna ta sauraron nasiha har rana ta fito, duk zikiri ne shi ma. Ko wani umarni da kyakkyawa da hani akan munkari, duk shi ma dai zikiri ne. Amma da wanda ya zauna don giba ko annamimanci ko haɗa wani da wani ko labarin siyasa ko na makamanci wannan, yuhramu hadha al-fadl, an haramta masa wato wannan falala, saboda manzo Allah cewa yazkurullah, yana ambatan Allah. Sharadi na uku shine mutum ya kasance yana wurin da ya sallah, an yakuna fi musallahu, saboda annabi ya ce yana wurin da ya sallah. A waɗannan malaman a nan akwai ra'ayi guda biyu. Wannan ra'ayi na farko suka ce dole ka zauna a inda aka yi sallah kakan motsa. Wani malamin ma cewa yi in ka tashi ka ɗauko ƙur'ani ma ka fita daga layi, zama za ka yi kawai da ka'idar da sallah, kawai gyara zaman ka inda ka zauna ka tashi. In ƙur'ani ne ka ce a miƙo maka, in mafici ne ka ce a miƙo maka. To yaya za a yi da wanda alwalarsa warware? A wannan ra'ayin suka ce ko alwalarka ta warware kar ka fita, ai ba sharadi ba ne wannan zikirin sai da alwala. Ka zauna kai ta zikiri, ka je samu falalar zama na zikiri har rana ta fito, ka cinye, ka samu lada. To sai ka samu bara kai nafila ba saboda baka da alwala. Suka ce to sai ka fita in ranar ta fito, sai ka fita ka yi alwala, sai ka zo kai sallar, to ka cinye. Amma ka fita ka je ka dawo, a wannan ra'ayin suka ce ba su yadda ba, kuma lallai ka lalata wannan ainihin wato falala mai girman gaske. Suka ce duk wani abu mai tsada mai daraja fa ba a samun sa haka a banza, dole kai ma ka kiyaye dokoki, ba za ka bar inda ka yi sallah ba, a nan za ka zauna. Ko karatu ake yi dai ka zauna a gurin, in ka motsa ka tashi to baka samu wannan falala ba. Ko da kana kusa da nan ne wurin jingina, sai ka ce bari ka dan matsa ka jingina a jikin fila, ka tashi daga aiki. Wannan ra'ayi kenan. Ra'ayi na biyu suka ce a'a, abin da ake nufi fi musallahu a inda yayi sallah masallacinsa kenan, ana nufin a masallacin da yayi sallah shine musallahu. Yanzu mu ina ne musallana inda muka yi sallah magariba? Na Usman bin Affan. Suka ce dan haka in mutum ya tashi saboda matsi ko yana so ya ɗauki Qur'ani a wani guri ko ya wani guri babu matsi sai ya tashi, in dai yana cikin masallaci ba fita yayi ba, to yana da wannan ladan. Wannan ra'ayin gaskiya na ji daɗin sa sosai, kuma yana da daɗin sha'ani wannan, saboda babu takura a ciki. Amma waɗancan gaskiya sun dan tsananta. Eh, muna fatan duka Allah ya ba mu lada ga baki ɗaya. Su waɗancan cewa suke tahsilul fadl azim yakunu akthar ana'an wa akthar nasaba. Samun lada mai girma dole sai an dan sha wahala, an da ku kafin a samu lada. Dan haka an rawaito yin wannan sallah da yin wannan sharuɗa zai baka ladan hajji da umra cikakku. Ibnu Abbas, Allah ya masa rahama, shi kam yana zama ma ya ta tasbihi a lokacin ishraq. Ibnu Abbas ya ta kiran Allah tasbihi. Suka ce saboda Allah ya ce yusabbihuna bil ashiyyi wal ishraq a cikin suratul Sad. Masu riwaya suka ce a ba musamman muhimmancin tasbihi ba a lokacin ishraqi sai da muka ga Ibnu Abbas yana ta yi. Sannan kuma shi ma ya ce ban san falalar yin tasbihi da ambatan Allah a daidai ishraqi ba, daidai wannan lokacin ba, sai da na ji Maimuna Ummul mu'minin radiyallahu anha, mata annabi, ita kuma abin da ta riƙe wuta ke yusabbihna bil ashiyi wal ishraq ɗin nan, kullum ita ko za ta zauna daga asubahi har sai ishraqi yayi tana ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan sallah ta uku kenan. Ita ma mai littafin bai kawo ba, ku sa ta, ita ma tana cikin sallolin nafilfili da ake samun falala. Akwai salatul ham wal haja, sallar da idan mutum ya shiga buƙatar wani abu ko kuma damuwa, duk wanda yake cikin damuwa ko wani bala'i ya tinkaro shi ko wani abun bacin rai ya same shi ko kuma wata buƙata da yake nema, to ya halatta ya shirya kawai yayi wata raka'a guda biyu lafiyayyu. Ita ma nafila ce. Riwaya ta tabbata idan mutum ya nazala bihi karbun, wani bakin ciki ya sauko maka, ko wani ya maka ba daidai ba, ko wata kaddara ta same ka, gobara, masifa, sata, barayi, Ta'addanci ko wani makamancin wannan, duk wani abin da yake ya sauka gare ka, zaqa bihi sadruka, ya kuntata maka ƙirji ka ji ba daɗi, ko wata musiba ta bala'i ta shafi iyalinka ko yan uwa ko na abu, to kai alwala kawai, kai sallah raka'a biyu. Akwai riwaya ta Ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idan azabi amrun, wani abu ya dame shi sallallahu alaihi wasallam ya zo masa, ko hazza idza azabahu amrun a wata riwaya, fa zai ila salah, kawai sai tashi ya firgice kama sallah. Da wani abu ya zo masa kawai sallah yake, fa zai ila salah, ya kama munajati da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan haka duk lokacin da bakin ciki ko damuwa ko bala'i ko wani masifa ko wata buƙata mai tsanani da kake nema a wajen Allah ya zo maka, to tashi ka je ka yi raka'a biyu. Dan Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salah. Wannan ayar malaman tafsiri suka zo fassara ta suka ce wasta'inu bis sabri was salah wa inna lakabiratun illa alal khashiyin cikin suratul Baqara. Suka ce Allah ya hada sallah da haƙuri, jama'a Allahu as-salata ma as-sabri. Abinda ake nufi, mutum ya nemi taimakon Allah da yawaita yin sallah inda shada'idi, lokacin da bala'ai da kunci ya zo masa, wal ahwal. Wannan shine matuƙa wajen bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ainihin nuna nema a wajen Allah. Kuma duk abin da kai sallah raka'a biyu ka gaya wa Allah, kai yau kai gobe, in Allah ya so da Allah zai biya maka, zai kuma taimake ka. Da haka waɗannan su ne salloli guda uku da malamin ya kawo mana na bibili, wanda ya kamata a ce mun ɗan taɓa su kafin mu yi bayani akan auqatun nahi. To sai mu zo kan karatunmu na yau da malamin ya ce mana wa auqatun nahi khamsatun a cikin littafin, lokutan da aka hana a yi sallah na nafilfili. Duka waɗannan nafilfili da na karanta muku, da na yau da na shekaran jiya ko satin da ya wuce, to duka an hana a yi sallah a cikinsu a cikin wannan lokuta, illa wasu da aka ware. Min tulu'il fajr sani ila tulu'i shamsi. Awqatun nahi din guda biyar ne, sai ka riƙe su. Bayan yayi maka bayani akan nafila da aka kayyade da nafila masu itlaqi mutlaqa, akwai masu lokaci, akwai masu yini. Yanzu duk waɗannan duk ƙayyadaddu ne, sai da sababi yayi. Wannan nafilfilin da muka faɗa na yau sai da sababi, sai da buƙata ake yin su. To akwai kuma wanda ake su sake ba kaidi. To shine kuma yana so ya nuna maka to shari'a ba koyaushe ta ce ka je ka yi waɗannan nafilfili ba. Na farko, bayan rana ta alfijir ya fito, alfijir ɗin gaskiya, alfijir guda biyu ne, alfajir sadiq ko alfajir sani. Alfijir na farko baya sa a yi sallah ta asubahi, amma ya halatta a yi sahur, a ci abinci. Sannan kuma ana iya ɗaukan azumi daga shi. Alfijir na biyu in ya fito, to sai dai a yi sallah asubahi kuma a dakatar da sahur, kuma bai zai yi a ɗauki niyyar azumi bacin da alfijir ya riga ya keto, lokaci ya gure. To in dai alfijir ya keto na biyun da ake yin ƙariƙamacin salat don shi, masu kiran sallah asuba suke kira dan shi, to ba a yin sallar nafila tun daga wannan lokaci ila tulu'i shamsi, har sai rana ta fito. Da zarar lokacin asuba yayi, to babu wata nafila da mutum zai zo yayi kuma sai rana ta fito. Ku riƙe fassarar a haka kafin mu zo mu kawo wasu bayanai kuma a ƙarƙashin wannan nan. Na biyu, wa min tulu'iha hatta tarfi'a qaid rum tarfa hatta tarfa tartafi'a qaid rumha. Daga fitowar rana, ba wai tana kullowa ba, a'a, sai ranar ta ɗan fito, ta ɗan ƙara sama, tana fitowa tana sama ne don ita, ba wai lokaci ɗaya a sama take fitowa ba, a ƙasa take fita. Amma idan ta fita ƙasa sai ta rinka tasowa, tana tasowa, tana tasowa, tana tasowa, har sai ta kai daidai gorar mashi. An san mashi? Mashi kala biyu ne. Akwai mashi dogo mai itace mai tsawo da ake jifa da shi, suna kamar Larabawan lokacin suna wasannin su ko suna farauta, suna jifa da shi ko ana farauta da shi dogo, to ba shi ba. Akwai kuma mashi gajere, ina fata ana fahimta. To wannan shi yake nufi qaida rumha, wanda ake cewa kamar anaza. Anaza ita ce sandar da ake yin sutura da ita. Ina irin itacen da za a yi sutura iya tsawon kamar zira'i kawai. To ranar Ba daga ta fito ba, sai in ta fito kai da ruhin ne ya halatta kai sallah. Saboda daidai lokacin da take fitowa, to wannan kuma masu bautar rana suna yi, to kai ba su kai kama da su. Kenan dole sai ka ba da ɗan gab kaɗan, ta ɗan fito ta ɗan yi ‘yan mintuna kai da ruh, inda kana iya ganin ta a fili, kaga daga fitar da daga ƙasa an samu iya zira'i haka. Kun fahimci wannan? To shine wato kai da rumha. To sai ka fara sallah. Wa inda qiyamiha hatta tazula. Na tsallake mai na min tulu'il fajr sani ila tulu'i shamsi ɗaya, wa min tulu'iha hatta tartafi qaida rumhin, nan nake. Wa min me?
ومن صلاة العصر إلى الغروب.
To, wa min salatil asr ila al-ghurub. A kai naka littafin kenan. Yau ba baka zo da gilas ɗinka ba, bai kamata kai wa malam gyara ba. Kullum da gilas ɗinsa, yau kuma bai zo da shi ba, kaga bai kamata ya sa baki ba. Yawwa, yawwa. Akwai wanda Allah yake ɗauke musu ganin su shekara 40, daga 40 a fara raguwa har abin da Allah ya. To sai ka sa gilas. Wa inda qiyamiha hatta tazula. Sannan kuma lokacin da rana ta tsaya a tsakiya, qiyamiha, akwai ranar da za ta tsaya a tsakiya. Idan ka tsaya za ka ji ranar tana dukanka a makwarkwadarka, nan ma haram ne a sallah. Shine inda ya ƙumu qa'imu zahirati. Ina fata ana fahimta. Yawwa, ba a yin sallah in rana tana tsakiya hatta ta zula, sai ta kauce ko dama ko hagu. Ya danganta ga damana ko rani. In damana ne watakila hagu take, in rani ne watakila, ya danganta ga yadda yanayin ya zo. To shine tana kauce wannan, to shi kuma azhar ya shiga. Ana gane lokacin sallar azhar ne idan ka tsaya ka ga rana ba a tsakiyar ka take ba, ta dan kauce kaɗan, to kawai ba sai ka duba agogo ba kai sallah. Ko shine kuma idan ka duba inuwarka, kana duba za ga inuwarka ta zama kamar wada, ko dai ganta a damanka ko a hagunka. Lokacin da ga inuwarka ir gajeriya, to azhar ta yi. Idan kuma ka ga inuwarka ta ɗan ƙara tsawo, ta kai daidai tsawonka, to wannan la'asar ta shiga. Tun daga inuwarka tana kamar wada, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya har ta kai daidai tsawonka, da za ka gwada, to farkon la'asar kenan. Wannan idan babu agogo. Idan baka gane ba, kawai wannan robar ruwan idan ka tsaye da ita da tsakiyar rana ne ka ajiye ta, in ka ga ba ta da inuwa, in dai ba inuwa, to haram ne a yi sallah. Kuma insha Allah za ga lokacin ko dai 11:30 ko 12 saura kwata ko 12 daidai ko 12 da wani abu kaɗan, in lokacin tsananin zafin rana ne ba ta da inuwa, ka ajiye abu a rana kuma bai da inuwa, to wannan azahar ba ta yi ba, kuma haram ne yin sallar nafila, haram ne binne mamaci ma a wannan lokacin. Amma idan ka ajiye wannan haka, kana ajiye ya ga yan inuwarsa ta dan dawo nan, a to azahar ta yi. Ko ladan ya kira ko bai kira ba, inda lasfika a kusa da kai kawai ka kira, in ya so in ladan ya zo kwa daidaita da shi. Kana so ka gane la'asar ta yi, kawai sai ka ajiye wannan robar, agogonka ya bata. Kawai da ka ga inuwar ta yi tsawo daidai tsawon abu, sai ka kwantar da shi, sai ga ya baka daidai, to la'asar ta yi. Amma banda inuwar hasken lantarki ko fitila, banda ita. Ina fatan kuna fahimta. To idan kuma ya yi ninki har guda biyu, to larurin la'asar ta fara shiga. Ka yi sakaci ba kai la'asar ba, ta yi nisa, ka gwada wannan ɗaya inuwar ne, ka da ƙarawa ɗaya inuwar ce, to ka je an kusa a fita lokacin la'asar kenan. Duka wannan yana nan a rubuce a littafi. To amma ita rana mun faɗa cewa ana fara yin nafila ne ta shigo, an hana yin nafila a daidai fitowarta sai ta tartafi a da rumhin, kamar daidai goron mashi, kamar dai zira'i kenan ko kuma tsawon anaza. To sannan kuma daga wannan lokaci rana tana tsakiya, to baka sallah sai ka tabbata ta dan kauce, to lokacin kuma in kai nafila ma azhar ta yi. Wa min salatil asr ila ghurubiha, daga yin la'asar kuma kana idar da la'asar haram ne sallar nafila har zuwa wato ainihin wato a rana ta faɗi, ila ghurubiha hatta tatadayyafa ash-shamsu lil ghurub kenan. Yace wa idza shara'ta fihi hatta wa idza menene Shar'at fihi kai ko hatta tatim, wana lokacin da ta fara karkata, ta tadayyaq lil ghurub, ta fara ainihin wato karkata za ta faɗi har sai ta gama faɗuwar, shine hatta yatimma. Tana tafiya za ta faɗi, kasan tafiya take hankali hankali hankali. To a daidai wannan lokacin masu bautar rana kuma suke bauta mata. To kai karkai sai ta faɗin ɗab a lokacin magariba ta yi kenan, to ya halatta kai nafila tun da rana ta riga ta ainihin wato faɗi. Menene hikimar hana yin nafila a cikin waɗannan lokuta guda biyar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya hana, shi kuma shine mai shari'a, ya ce kar a yi sallar nafila inda tulu'i shams, rana tana hudowa, saboda tablo ala karnai shaitan. Duk inda rana ta zo fitowa, to tana fitowa ne akan kaf shaitan yana da ƙaho. Shaitan, annabi ya gaya mana sifar shaitan, yana da ƙaho, an gane shi yasa koyaushe za a yi hoton ko shaitan dan a ba da tsoro sai yana da ƙaho, karnan shaitan. To rana tana fitowa ne akan ƙahon shaitan, ina fata ana fahimta. To shi kuma a wannan lokacin duk kafirai su kuma wai don tana fitowa akan ƙahon shaitan sai su yi mata sujjada. Kai musulmi, ya za ka yi sujjada wa rana? La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sannan kuma lokacin da rana ta tsaya a tsakiya, a tsakiya shine kuma qa'imun zahira. Me yasa zaka ce, watakila ce to me yasa annabi ya hana a rinka yin nafila lokacin da rana take tsakiya? Annabi ya ce a wani hadisi, a lokacin fa Allah yake sa mala'iku na wuta suke hura wutar jahannama. Wannan zafin da kake ji a tsakiyar rana numfashin jahannama ne. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, idan shadda al-haru fa abridu bis salat ko fa abridu anis salat, ku sanya sallah, fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam. Tsananin zafin nan, tsananin zafi yana cikin numfashin wutar jahannama. Yaya za ka zo jahannama tana fidda numfashi, kai kuma kana ta sallah a lokacin? Ai saurara za ka, sai ka gudu ka koma gefe. Da haka annabi ne ya hana, kuma shine hikima. Sannan lokacin da rana a za ta faɗi ma, in za ta fito tana fito a ƙahon shedan, masu bautar rana suna mata haka. Idan za ta faɗi ma tana faɗuwa ne a ƙahon shedan, kuma masu bautar rana suna mata sujjada. Mu kuma an hana mu mu yi kama da waɗannan arna, kama da waɗannan kafirai. In dai mutum musulmi ba dan ranar yake sallah ba, to sai ya hakura, yana yi lillahi ne, to ya jira lokacin da manzon Allah ya ce ya sallarsa ta ainihin wato nafila. Waɗannan lokuta shari'a ta halatta, ko in ce ta haramta a yi sallan nafila a cikinsu. Sai malam ce zai fara to kuma bayan hanin da aka yi, to ga wasu dokoki kuma a ciki. Wa yajuzu qada'ul fara'id fiha. To wanda ake bin sa farilla fa, sallar farilla bai rama ba, zai iya yin ramuwa? To ya tashi zai rama la'asar ɗinsa daidai lokacin rana tana faɗuwa. Ya tashi zai rama asubahinsa daidai lokacin rana tana fitowa. Zai rama kaza ɗinsa a lokacin tsakiyar rana ne. Ya halatta ramuwa, suka ce idan ka bari ka jinkirta ka faɗi ka mutu ba. Da haka kenan wannan hanin an cire ramuwar sallah a ciki. Ku duba, sun gama mana bayani akan rashin halaccin a yi sallah ta me, ta nafila, amma farilla tana da ƙarfin da ko da a waƙatun na'ayi ne, lokacin da aka hana ne, in dai ramuwar sallah za ka yi, ko da ya yi daidai da wannan lokaci, kawai ka rama. ‘Yan uwana, ku ringa gane wannan bayanai na karatun nan, shine addini, shine za ka yi rayuwa ba a cikin jahilci ba. In baka san wannan ƙananan abubuwan ba, za ka yi ta shirme a addininka. Da ka rinka fahimta, ka rinka riƙewa, eh to kaga kaza, dan zai iya ritsa ka. Kuma ba mamaki wani ya zo ya ga kana sallah a lokacin ya buɗe maka wuta, ya ta maka fada, kai dalla, kai ya za a yi ka zo kana sallah bayan asuba, ka zo kana sallah jahili, kana sallar nafila bayan asuba. Sai ka ce masa, bawan Allah, hanin da aka yi bayan asuba ai nafila ne, ni yanzu ina rama wata asuba ina ne da shekara 3 da ban yi ba. Ko ba ka bane? Mai Yana kare kansa kenan. Kaga kenan in nafi in ramuwa ne ya halatta kai ko da bayan asuba ne. Bayan la'asar ba a nafila. Kawai sai kaga can ga wani mutum yana ta sallah a can a masallaci. Kar ka je ka ce jahilin banza, kai kalli agogo bayan la'asar ne. Tambaye shi nafila kake ko ramuwa? A'a, ina rama azhar ɗina ne, ko ina rama kaza ɗina ne, ko ya tara salloli ne yana ramawa a lokacin. Ya halatta. Ai ka karanta wa yajuzu qada'ul fara'id fiha. Idan mutum ya tuno akwai farilla a kansa ta wuce masa, to a take kawai yake rama mala. Kada mutum ya ce a ai wannan an hana sallah bari in jira. Kana jira kuma wataƙila numfashin ka ya kare. Manzo Allah ce man nama an salati na nasiha falyusalliha idza zakaraha. Duk wanda yayi bacci akan sallah, yayi bacci bai yi sallah ba, ko kuma ya manta sallah, to kawai yana tunawa yayi ta. Kaji abin da annabi ya ce. Ka yi bacci sai ka tuno ba kai sallah ba, tashi kawai, ko da lokacin ba a yin sallah kawai tashi kai. Falyusalliha idza zakara. Shi yasa Allah ce wa aqimis salata li zikri. Ha? Wa aqimis salata li zikri shine falyusalliha idza zakara. Yace la kafarata laha illa dalika. Babu wani kafara da za ka yi wannan kuskure da ka yi illa ka kana tunawa ka tashi ka yi. Misali, muna cikin karatun ne yanzu, ina bayanin nan kawai sai ka tuno a subhanallah, ashe fa ka yi bacci bayan azhar ba ka yi mai ba, ba ka yi la'asar ba, gashi yanzu ana isha, sai ka tashi kawai kai. Falyusalliha idza zakara, ya sallace ta idan me, idan ya tuna, fa inna zalika waqtuha. Wa fil awqati salasati fi'lu rak'atay tawaf. Lokutan nan guda uku, fitowar rana, faduwar rana, fitowar rana, faduwar rana da tsakiyar rana. Wanda ya shiga yin umra ko ya yi dawafi, ya zo yana dawafi, ba ruwan mai dawafi da wannan lokaci. Kuna ganewa kuwa? Wanda ya zo yin dawafi zai ce ai rana ta yi tsakiya ba zan yi ba, a banda kai. Wanda ya zo yin dawafi lokacin rana tana fadawa ya yi uku zai karasa ya ci gaba da kayansa, banda mai dawafi. To idan ya gama dawafi kuma zai rakace dawafi ba, ya dace da lokacin, shi ma mai rakace dawafi shi ma ya halatta. Rakoyin biyun nan da ake bayan dawafi, kana gamawa dawafi kai shi ma ko da wannan lokacin ne ya halatta. Manzo Allah ce ya bani Abdi Manaf la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt wa salla. Ya ku bani Abdi Manaf masu kula da ɗakin Allah, kar ku hana wani mutum, kar ku hana wani mutum da yake so ya dawafi a wannan ɗaki kuma ya yi sallah fi ayyi sa'atin min lailin aw naharin. Duk wanda ya zo haramin nan yana so zai sallah kowane lokaci, ko dare ko rana, kar ku hana shi. Yanzu a nan annabi ya ba da dama kenan, ko yaushe in ka shiga harami sallar ta zama zawatul asbab, dawafi ya zama mai zawatul asbab. Wa i'adatu jama'atin, sannan maimaita jam'i ma babu laifi. Kamar yaya? Idan kai sallah ta jam'i a wani masallaci kuma sai ka tafi wata unguwa gurin abokinka, amininka, kana zuwa sai ka je ka tarar da masallacin unguwarsu ana jam'i, shi ma yana ciki, kai kuma ka yi ta taka a garin kaya. A shari'a sai ka shiga ka daɗa maimaita sallar jam'in nan, shine sunna. Aka ce ta biyun mai matsayin ta nafila, wasu kuma suka ce ka zaɓa a ciki wata daidai ka mai da ita nafila ɗaya farilla. Kun fahimci wannan? Wannan kenan. Za ka sallace ta tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya zo ana yin sallah to ya tashi ya miƙe sallar. Haka kuma da ka yi sallar la'asar ko ka yi sallar asubahi, sai wani ya zo ka gama la'asar ɗinka, ka gama azahar ɗinka, sai wani makararre ya zo shi ya ce da Allah kuwa ne an yi da sallah, eh, don Allah ko za ka taimaka mini mu ɗan yi jami'i? Kai ba idan kana ta zikirinka bayan asuba, kai ba idan bayan la'asar kana ɗan zikirin kana jiran magariba, kuma ka san an hana yin sallar nafila bayan me? Bayan la'asar ko bayan asubahi. To ga ɗan uwanka ya zo ya ce da Allah ka taimaka masa, Ya samu ladan jam'i. Ya halatta ka tashi ka jona ku yi tare. Wannan yana da sababi, ya halatta, ba laifi ba ne ba, i'adatu jama'a. Wannan a ra'ayin malaman fiqhun da suke ganin ya halatta a yi jam'i biyu a masallaci ɗaya. Akwai malaman fiqhun da suke ganin cewa matuƙar an yi isha'i a nan, to duk wanda i makara ya tafi gidansa ya je ya sallar, inda jam'i ne. Ba zai yi an gama jam'in masallaci wasu kuma kaji suna kada kamacin sala suna yi ba, ko an yi asubahi wasu zo suna cikawa suna maimaita asubahin su tasu ba. Suka ce haram ne. Me dalilin ku zai kawo rabuwar kai kuma ai sallar jam'in da aka sani a masallaci a shari'a, wanda aka kira mata sallah aka mata kada kamacin sallah ne? Suka yi ta hanawa. Wasu kuma suka ce a kada ku kuntata, ga wani ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya makara, sahabi ya tashi yana sallah shi kare, annabi ya tausaya masa, annabi ya ce ba wanda zai yi wannan sadaka ne, ba wanda zai taimaki wannan sadaka? Suka ce me? Yace ka haɗu tare da shi ku yi sallah ku yi jam'i, kaga ya samu ladan jam'i, ka samu ladan nafila. Kenan wannan hadisi yana nuna shi annabi ya halatta a maimaita jam'i a masallaci, tunda wannan hadisin ai annabin an yi sallar jam'in shine liman din, kuma wani ya zo makara ya sa a maimaita. Da haka kenan wancan ra'ayin da ya hana a maimaita sallar jam'i bayan tafarilla da aka yi a masallaci ra'ayi ne wanda yake mai rauni. To in wannan ya kama, duk da lokaci ne na hai'a, yanzu misali wanda zai na bayan asuba ba lokacin na hayi ba ne? To amma shi yanzu wannan nahayi ya shafe shi? Kun yi sallar asuba kun gama ana ta karatu, wani ya taho ya makara da shi da 'ya'yansa ma ta kila, sai zo masallaci, shi nahayi ya shafe shi? Bai shafe shi ba. Kun yi la'asar kun gama har ana karatu ko ana tafsiri ko ana wani abu, wani ya zo daga baya shi ma bai yi ma la'asar ɗin ba, ya je gidan mai yana jiran mai, ko ya je kaza ya makara, shi wannan nahayin ya shafe shi? To ashe nahayin akwai inda aka rarrage shi, aka rarrage shi. Ina fatan kuna fahimta. Shi ma wannan ba laifi ba ne, ya halatta. To shikenan sai malam ya rufe mana wa ya haramu tatawwu'un bi ghairiha fi shay'in min al-awqat al-khamsa, yin wani tatawwu'i ba wannan ba a cikin waɗannan lokuta guda biyar duk an hana, hatta ma lahu sabab, har wanda yake da ma sababi. To amma malam ya ce shi a wajensa hatta nafilar da take da sababi, kamar ya nafilar da in ka shiga masallaci, annabi ya ce duk wanda ya shiga masallaci a cikin ku fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, kar ka yadda ka zauna sai ka raka'a. Raka'ar bi ta alwala mai sababi ce, raka'atai tawaf mai sababi ce. Shi mai littafin a nan ya ce hatta waɗannan masu sababin kawai inda sun zo ka tsaya. Kenan a nan abin da nake so in ce da ku, a cikin malaman fuqaha din akwai wanda sun kafe sun tsaya hatta sallan nafilar da take da sababi, in dai nafila ne ba farilla ba, waɗancan farillu ne, in dai nafila ne, yanzu da zaka shigo masallaci ya dace daidai lokacin rana tana faɗuwa, suka ce ka tsaya kawai, kaf ka tsaya, kar ka zauna dan annabi ya hana ka zauna, sannan ka kai nafila dan annabi ya hana kai nafila. Ya za ka yi? Sai ka jira sai rana ta faɗi. Ina fatan kuna fahimta. To yanzu wanda ya zo bayan asubahi fa zai shiga masallaci ya zauna, suka ce kar yayi, kar ma ya shiga masallacin bayan asubahi. Aka ce to in buƙata ta kama ba, to ya zai? Suka ce to dai an hana. Suka ce to idza ta'arada an-nassani, idan nassi guda biyu ya ci karo, nassi ya hana, nassi ya ce ai. Idza ta'arada an-nassani ahaduhuma hadir wal akhar mubih fa innahu yuqaddamu al-hadir ala al-mubih. Suka ce idan nassi biyu ya ci karo, ka hutar da kanka, wancan ya ce ayi, wancan ya ce kada ayi, to kullun kawai ka ɗauki wanda ya ce kar ayi ka yi amfani da shi, ka bar wanda ya ce ayi. Abu Hanifa shi kam yana da wannan ra'ayi, ya ce tun da annabi ya ce kar a yi to kar a yi. Wasu kuma suka ce ai annabi ya san da wancan hanin kuma ya ce duk wanda ya shiga masallaci ya yi ne. To ba lokaci, an nuna mun lokaci ya yi, amma dai zance mafi inganci kawai idan nafila tana da sababi, tana da dalilin da ya sa a yi ta, kamar ka yi dawafi ka gama kuma ya ci karo da lokacin nan, to sai ka yi. Kamar ka shigo masallaci tunda ba za ka zauna ba sai ka yi. Ina fata ana fahimta. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen ainihin wato sallar nafilfili da malam ya kawo mana. Sati mai wuce mai zuwa insha Allah za mu tashi akan A sallar jam'i, sallar jam'i. Allah ya ba mu dace, shine salatul jama'a. Anan ne kuma za a fafata an Allah ya so yarda. Allah ya mana albarka, Allah ya biya bukatun. Akwai takardu da aka raba satin da ya wuce na irin wannan takardu farare. Mun ce yan uwa ne suka ba mu shawarar cewa a buɗe wa wannan karatu group na WhatsApp, saboda wanda suka yi fashi ko ba sa nan, ko kuma ba da sanarwar karatu ga waɗanda ba sa nan unguwar ko suna nesa, ba sai ta buge-bugen waya ba. Za a yi karatu, kaji an jefa, ba za a yi ba, kaji an jefa. Sannan duk karatuttukan da aka yi a baya, dukkan darussan da aka yi, yau muna da darasi nawa? 83. To duk akwai su, za a jejjefa su. Wanda bai samu ba sai bi da littafinsa, kamar yadda muke bayani na haka muka yi a can, za a amfana. To wanda bai sa sunansa ba, ga takardar nan za a daɗa jefawa, sai ku ta sa sunan ku. Za a buɗe group guda biyu, da WhatsApp da Telegram. Shi Telegram mai hoton ne gaba ɗaya za a gani, sannan kuma WhatsApp kuma mai sauti ne za a gani insha Allah, za a ji insha Allah. Su takardar za ta zagaya bi mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.